أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Talata a rana ta biyu na wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta 1440 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ta yi daidai da 7 yau ga watan 5 ko na shekara ta 2019 miladiya. A jiya na ce za mu yi bayani akan ayan nan ta 180, ita ce wanda malam zai karanta mana yau zuwa ga abin da ya sauƙaƙa. Walillahi asma'ul husna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce walillahi asma'ul husna, lallai Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye kyawawa. Idan kuka tashi roƙonsa to fad'uhu biha, ku kira Allah subhanahu ta'ala da waɗannan sunayen. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar waɗanda suke shishigi game da sunayen Allah subhanahu ta'ala, suke jujjuya sunayen Allah zuwa ga ma'ana daban saɓanin ma'anan da sunayen ke nuni a gare su. Allah ya ce sayujzauna, za a sakanta musu da mummunar azaba da uquba sakamakon makanu ya amalun, sakamakon abin da suke aikatawa na shishigi cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na fara mana bayani a jiya, babu shakka imani da sunayen Allah da sifofin Allah yana ɗaya daga cikin rukunan imani, wanda duk imanin mai imani in bai yi imani da sunayen Allah da sifofinsa ba, to gaskiya imanin nan nashi bai cika ba. Domin imani da cewa Allah yana da sunaye kuma yana da sifofi, tamkar ka yadda da cewa Allah yana nan kenan. Domin wanda yake nan kake kira, wanda yake nan kake kira, kuma ka yadda yana da sifa, in ka kira shi zai ji ka, to ka yadda yana da sifan ji. Saboda haka imani da sunayen Allah da sifofinsa zai lizimta maka ka yi imani da rububiyar Allah. Rububiyar Allah ita ce ayyukan da Allah yake yi. Domin a lokacin da ka kira Allah ɗin, kana kiran shi ka roƙe shi wani abu ne ya maka na alkhairi, ko kana kiran shi ne ya tunkuɗe maka me wani abu na sharri ko abin da kake tsoronsa.
To tunda ka yadda Allah zai jawo maka alkhairin zai baka, ko zai tunkuɗa maka wannan sharrin, to ka yadda ashe ba mai iya maka sai Allah ne, shi yasa ka kira shi. Da akwai wani kenan da baka kira Allah ba, da gun wancan ɗin menene za ka je. To ayyuka kuma da Allah yake yi wa bayinsa wanda ba mai iya yin su ɗin sai Allah, to shine tauhidin rububiyya, ka yadda zai maka kenan. Sannan kuma imani da sunayen Allah ɗin, kamar yadda na ce, da sifofinsa, yakan lizimta kai imani da tauhidin rububiyya, ayyukan Allah ɗin. Haka nan ma yakan lizimta maka ka yi imani da uluhiyar Allah, bi ma'ana ibada, domin kiran shi ɗin kawai ma da kai ibada ne. Domin da wani ka kira a wannan wajen, inda wani abu ya same ka kake neman biyan buƙata, da ka yi shirka. Domin shi yasa Allah ce walillahi asma'ul husna, lalle Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, ku kira shi da waɗannan sunayen idan kuka tashi neman buƙatar ku ta alkhairi ko kuma buƙatar ku ta kariya daga wani sharri. To babu shakka dama tauhidi wanda yake kishiyar shirka, wanda Allah ya halicce mu domin tabbatar da shi, ya aiko annabawa domin tabbatar da tauhidi. Allah ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Ku bauta wa Allah, ku tabbatar da bautan da za ku yi gaba ɗayanta zuwa ga Allah za ku miƙa ta, ku nesanci duk waɗansu gumaka da duk wani tsari da duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Shi yasa asalin dalilin da yasa Allah ya halicce mu kenan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ni ban halicci mutum da aljani ba sai dai don su kaɗaita ni a wajen bauta. Don malamai suka ce illa liya'budun ai illa liyuwahhiduni, sai face su kaɗaita ni a wajen ibada. Saboda lokacin da aka aiko annabawan sun samu al'ummominsu suna bauta wa ababen bauta da yawa. Jikin Ka'aba kawai ababen bauta 160 ne, 360, 360 jikin Ka'aba kawai. Kaga ashe an samu ana bautan, amma kaɗaita Allah wajen bautan shi yasa aka aiko annabawa gaba ɗaya. Shine farkon abin da ake aiko su, kuma shine farkon wato ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai sauran abubuwa su biyo baya. Mai Ahalari ma yana cewa kana balaga kawai ka fara gyara tauhidinka. Awwalu ma yajibu alal mukallafi shine tashihu imanihi, ka seta imaninka, ka seta aƙidanka. Wataƙila ka tashi ka tarar da gidanku nasara ne, kiristoci ne, suna da aƙidan kiristanci, shi yasa ka tashi da shi. Don manzo Allah ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane yaro ana haifansa akan tauhidi, kwakwalwan shi tsaftatacciya ce wajen sanin Allah da tauhidin Allah. Amma idan ya tashi yana yaro ya tarar da iyayen shi da ya tashi a ƙarƙashin su suna ba su kiristoci ne, sai ya tashi da aƙidar. Idan ya same su Yahudawa ne, aƙidan Yahudiya, sai ya tashi da Yahudanci. Idan ya same su Majusawa ne, masu bauta wa Majus, domin yaro farkon abu wanda yake copying ɗin shi yake ɗauka daga gare su iyayensu ne. Amma yanzu tun da kana ƙarƙashinsu, yanzu kai dependent ne, ka dogara a gare su. Yanzu kuma ka balaga, ka zamanto independent. Yanzu alƙalami ya hau kanka, zaman kanka kake yi. Shi yasa aka ce to zo ka saita imaninka. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wat taharati was siyam, waɗannan su biyo baya. To shi yasa tauhidi yana da muhimmanci. To idan aka ce ka yi imani da Allah, Allah nan kuma ya daidaita akan al'arshinsa can sama da sammai bakwai, babu wani sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma har ila yau ka yi imani da shi baka taɓa ganin shi ba. To idan ka tashi buƙata, ya za ka yi ka yi communicating da shi? Shine Allah ce ina da sunaye na musamman, ka kira su. Qul ud'ullaha Awid'ur Rahman fa ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. Ya kawo shi a Suratul Isra'i can kusa da ƙarshen suran. Ƙarshen suran ya kawo. To tauhidi ɗin nan babu shakka yana da matsayi, sunayen Allah suna da matsayi a addini, suna da muhimmanci mai girma. Bayan da za a yi mutum ya bauta wa Allah, ibadan nan nashi ta zamanto kammalalliya, cikakkiya, ba tare da ya amfani da sunayen Allah ba. Gaya mun duk addu'an da za ka yi, dole ka kira sunan Allah, dole ka kira sunan Allah. To saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana da sunaye. Kuma ka duba ya ce asma in plural form ya kawo sunaye. Allah yana da sunaye masu yawa, kawai ku riƙa roƙon shi da shi. Ta inda za ka gane bambancin Allah da kai abin halitta kenan. Kai sunanka ɗaya ne kawai. Da an ce maka Ibrahim, Ibrahim kawai. Da an ce maka Aliyu, kai Aliyu ne kawai. Amma Allah sunayen shi fa ba su da iyaka. Wanda aka ɗan ɗebo aka kawo mana kusa kawai su ne sunaye 99 ɗin nan, wanda hadisi ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. A wata riwaya inna lillahi tis'atun wa tis'una isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, ɗaya ɗari ba ɗaya a ruwayan farko. Wanda ya ƙididdige su, ya san sunayen, ya yi imani da su, ya yi imani da sifofin da sunayen ke ɗauke da su, ya roƙi Allah da su, ya yadda da su, bai karkatar da ma'anansu ba, to duk wanda ya aiki da su zai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sai Allah ya umurce mu ya ce fadu'uhu biha, ku riƙa kiran Allah da waɗannan sunayen. Ka riƙa kiran Allah da waɗannan sunayen. Kiran Allah da sunayen ya kasu kashi biyu. Akwai du'a'u mas'alatin, akwai du'a'u ibada. Wato ka kira sunayen Allah yayin da za ka fuskance shi ka roƙe shi. Kamar ka ce ya Rahmanu irhamni, ya mai rahama kamun rahama, ya Razzaku urzuqni, ya mai azurtawa ka azurta ni, ya Alimu allimni, ya mai ilimi ka sanar da ni. Duka kana kiran Allah ne da sunan da ta dace da menene? Da bukatanka. Sunayen Allah suna da yawa. Me yasa sunayen Allah suke da yawa ba saɓanin namu? Saboda bukatunmu ɗin suna da yawa. Bukatunmu suna da yawa. Da za ka haɗa mutum 100 a waje, kowa sai ka samu buƙatar shi daban. To shi yasa sunayen Allah suka zama to multiple, suna da yawan gaske gwaru, saboda bukatun mutane ba sa iyakantuwa, suna da yawan gaske. To shi yasa sunayen Allah ɗin su ma suka zamanto suna da yawa. Idan ka kalli bukatanka da ta dame ka, kake son a biya maka ita, ka cimma buri wajen samun wannan buƙatar, to sai ka nemo cikin sunayen Allah wanda ta dace da wannan buƙatar, sai ka riƙa kiran Allah da wannan sunan, particularly wanda ya dace da irin buƙatar naka. Yanzu misali mulki ka sa a gaba, ba abin da ya sha maka gaba irin ka samu mulki, ka samu kujera, ka buga poster, ka kashe kuɗi, ka je campaign. To ya zamanto tunda mulki kake nema, a cikin sunayen Allah akwai suna mai mulki, ya Maliku, ya Malikal mulki ko? To shi za ka riƙa zaɓo a cikin sunan Allah, ya Malikal mulki, ya mamallakin mulki, atinil mulk, ya Allah ka bani mulki. Maimakon ka je wajen boka. Shi yasa Allah ce ka nemo cikin sunayensa wanda ya dace da bukatanka, ka riƙa maimaita wannan sunan da ya dace da bukatanka. Mutum ne ya enrolling cikin jami'a, ya sayi form, an ɗauke shi, an mai komai, ya cika, zai fara shiga aji. Me ya shiga nema?
Wane cikin sunayen Allah ya dace riƙa kira? Ya Alimu, ya Alimu allimni, ya Alimu allimni, ya mai ilimi ka sanar da ni. Ko da ka ce ya Allahu allimni, ya Rahmanu allimni, duka ɗaya ne, amma ka fi kiran sunan da ya dace da irin menene burin kaɗin, burin kaɗin. Kai da ka buɗe shago mai kyau, ka sa abun nan kanta, ka sa komai, ka buɗe supermarket, ka zuba kaya, sai ka ce mai ka fito nema a wannan shagon? Wani sunan Allah za ka fi kira? Ya Razzaku, mun fito fa, ga muna mun buɗe shago, ya Allah, ya Razzaku urzukni, ya mai arziki ka azurta ni, ya mai arziki ka azurta ni. To duk bukatan mutum za ka samu akwai sunan Allah da ya dace da wannan. Mutum ne bai da lafiya, an kwantar da shi ragaje ragaje a asibiti akan gado ma malam. Cikin sunayen Allah wanne ne ya dace da situation nashi da condition ɗin shi? Ya Shafi'u ashfini, ya Shafi'u ishfini, ya mai warkawa ka warkar da ni. Mutum ne ya laifin, 'yan sanda suka kama shi, suka kwakwaɗe ƙwaurinsa da kulki, suka ajiye shi a bayan kanta. Ka zo ka same shi haka. A wannan yanayin da aka ajiye shi, wani suna zai nema na suna? Eh, ya Rahmanu, ya mai rahama, ya Rahmanu, na shiga hannun, ya Rahmanu amun rahama, ya Rahimu amun rahama, ya Rahmanu amun rahama. To shi yasa sunayen Allah suna da yawa. Duk condition ɗin da ka shiga, duk yanayin da ka shiga, za ka tarar da sunan Allah da ya dace da shi, sai ka riƙa maimaita sunan. Ba a ce in ka kira sauran sunayen Allah ba su yi ba, sun yi, amma wanda ya dace da yanayinka shi ya fi. Shi da ya ce fad'uhu biha, ku kira shi da su ɗin. Ina fata in za ku je yaƙi ku tunkari kafirai, ka ce ya ƙawiyu, ya Nasiru unsurna, ya ƙawiyu unsurna. Ina fata an gane ko? Ya mai ƙarfi, suna takama da ƙarfi, to ni na kira mai ƙarfin da ya fi kowa. To wannan shine du'a'u mas'alatin, addu'a ta roƙo. Inda Allah ce fad'uhu biha, ku roƙe ni da su, ku kira ni da sunayena. To kiran akwai kira na roƙo, su ne waɗannan da na faɗa ɗin. Akwai du'a'u ibada, kira a matsayin ibada kawai, kira a matsayin na ibada. Kamar ya kira na matsayin na ibada? Wato ka tuba daga barin zunubai domin ka san Allah ɗin menene? Mai karɓan tuba ne. Ka tuba daga barin zunubai domin ka san Allah ɗin mai karɓan tuba ne. Bi ma'ana, na bar sata, na ga kuɗi na ƙi un ɗauka a wannan lokacin domin na san Allah mai gani ne. Ina fata an gane. Muna sirri da kai, mun koma gefe, sai muka ƙi yi da wani domin mun san Allah masani ne. Ina fata an gane. To wannan muna yin shi a matsayin ibada. Duk abin da kake ka halarto da Allah a wajen, to wannan abun ya zamanto ibada. Na nemi tuba domin na san Allah ɗin mai tuba ne. Shine du'a'ul ibada. Ina fata an gane ko? Ka nesanci saɓo. Me yasa? Domin ka san Allah yana ganin ka. Domin ka san Allah yana ganin ka. Ka kiyaye harcenka, kar ka furta wata kalma, domin Allah ka san yana jinka. Wannan shine. Ka riƙa karatun Alƙur'ani, ka riƙa addu'a domin ka san Allah Maɗaukakin Sarki mai ji ne. Ka kiyaye shi lokacin da kake cikin duhu, domin ka san shi Allah yana gani. Duhu ba zai sha makance shi daga ganinka ba. To wannan shine addu'a a wajen roƙo da kuma kiran Allah a matsayin, kamar da wannan abun a matsayin ibada. Wannan na farko kenan daga cikin sunayen Allah Subhanahu wata'ala. Sunayen Allah ɗin nan suna da ƙa'idoji da malaman tauhidi suka shimfiɗa. Ƙa'idojin guda bakwai ne, saboda a waɗannan sunayen Allah faɗinsu sun yi shirka. Shi yasa Allah ya ce wa zarul ladina, ku ƙyale ni da waɗannan masu taɓa sunayena, sayujzauna ma kanu ya'mal. Tun da ka ji ƙarshen ayan, Allah ya tsoratar da masu shishigi a cikin sunayensa. To babu shakka Allah ya ce zai ya tanada musu azaba mai raɗaɗi, azaba mai girma. To me suka yi har suka, ashe a sunayen Allah ma ana iya shiga azaba?
Mai girma mai raɗaɗi, idan ya saba ƙa'idoji guda bakwai. Ƙa'idoji na farko, ka san sunayen Allah gaba ɗayansu, asma'ullahi ta'ala husna, ai bi ma'ana balighatun fil husni muntahahu. Sunayen Allah sun kai matuƙa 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 ƙurewa a wajen me? A wajen kamala, a wajen kamala. Na farko, sunan Allah ka tabbata bai da ranan da aka naɗa masa. A ce yau ne aka raɗa wa Allah wannan sunan, so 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 date. Ni da kai da ita da mu gaba ɗaya, kowa akwai ranan da aka raɗa masa suna, amma sunan Allah bai da wannan. Yanzu idan aka matsa waɗansu shekaru a nan, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Allah ce akwai wani ɗan zamani da ya zo wa mutum, a wannan zamanin bai zamanto wani abin ambato ba, ba a ma haife ka ba. Da aka haife ka nan ne sunanka, kaga sai da ka samu sunanka ya me? Ya samu. To shi kuma Allah bai da farko. Saboda haka ka san ƙa'ida na sunan Allah, shi sunan Allah bai da farko da za a ce garan da aka naɗa mai ko ya naɗa kanshi wannan sunan, babu shi, babu shi. Shi ne sunan Allah ya kai matuƙa wajen kyau, ta inda ya bambanta da namu na Allah bai da farko, bai da ƙarshe. Sannan na biyu, sunan Allah, duk wani sunan Allah yana ɗauke da sifa ta Allah. Duk wani sunan Allah yana ɗauke da attribute, sifa ta Allah. Yanzu Allah idan ka ce masa Ar-Rahmanu, sunan waye? To yana da rahaman ko bai da shi? Yana da shi. Kaga attribute ɗin kenan, kaga sifan Allah kenan. Idan ka ce wa Allah Al'alimu, sunan waye? Me ma'anan shi? Mai ilimi. Yana da ilimi ko bai da shi? Yana da shi. Idan ka ce wa Allah Almaliku ko Almaliku, mai mulki, da Allah bai da mulkin? To shi sunan Allah ya bambanta da namu. Kai kana iya bearing suna, amma sunan bai yi containing ɗin attribute ba. Mu a yanzu ana kiran wani mai kuɗi, ce mai kuɗi, ya ce na'am, zo ga sadaka. A mai kuɗin ne ko zai karɓi sadaka? To kaga shi yana bearing mai kuɗin ne amma without kobo. To shi Allah duk inda ya kawo sunan shi, ya sanya wa kanshi suna, ya ce suna na kaza, to sunan yana ɗauke da sifan. Kana iya kira mutum ka ce sarki, sarki, na ce na'am, amma ko kujeran sarauta bai taɓa zama ba, baban shi ma bai yi mulkin ba, bai yi sarauta ba, ba su gada ba, amma yana bearing me? Sarki, kuma yana ansawa. In ka kira shi yana amsawa. Ina fata an gane. Akwai wanda za ka kira shi ka ce masa Alhaji, bai taɓa zuwa hajin ba. Ko ka ce masa malam, ya ce na'am, ko alifun ba'un. Sunan kawai yake bearing. To shine ake cewa ta inda sunayen Allah suka yi defeating na kowa, duk sunan Allah da kaji ya faɗa wa kansa sunan shi ne, to yana ɗauke da sifan wannan sunan. Inda ya ce maka shi Arrahmanu ne, tabbas yana da rahama. Inda ya ce maka shi Alƙawiyu ne, mai ƙarfi, to yana da ƙarfin da babu wanda isa defeating nashi. Inda ya ce maka shi Arrazzaku, mai arziki ne, to tabbas kuma za ka samu yana da arzikin, domin tun ran da ya halicci duniyan nan duk wata halitta take ci take sha, arzikin Allah bai taɓa ƙarewa ba. To shine za ka tara Allah idan ya ce maka Alƙawiyu, yana da ƙarfi, Almatinu, sunan yana ɗauke da attribute ɗin. Idan ya ce maka shi As-Sami'u ne, mai ji, yana da jin, domin jin shi yakan ji abin da ke cikin sammai da ƙasai da ƙarƙashin ƙasa da abin da ke tsakaninsu da dukkan wata halitta a cikin saƙon ɗaya, kowanne da zai motsa yana jin shi. Idan ya ce maka Albasiru, shi mai gani ne, tabbas yana da ganin, ba wai kawai sunan ne ba ganin ba. Kuma ganin Allah ba abin da yake shamake masa. Dutse wai ka ɓoye a bayan dutse a ce ganin Allah, ko sammai bakwai ɗin nan Yahuda ƙarƙashin bakwai, ganin Allah yana ganin wanda yake ƙarƙashin ƙasan. Kaga ganin shi ba irin namu ba ne. Duk da Allah ya ce wa kana Allahu sami'an basiran, wa laqad khalaqnal insana min nutfatin amshajin wa ja'alnahu sami'an Basiran. Shi ma Allah ya ce mutum sami'un basirun ne, shi ma Allah ya ce wa kansa wa kana Allah sami'an basiran, amma laysa sam'u wal basaru kas sam'i wal basari. Jin shi da ganin shi ba irin jinka da ganinka ba ne. To shi yasa ta inda sunan Allah kenan ya zamanto shine alhusna, ai albalighatu fil husni muntahahu. Duk sunan Allah yana ɗauke da menene? Da sifan wannan sunan, suna tafiya tare. Dan adam kuwa ba dole ba ne a same ka sunanka yana ɗauke da wannan sifan. Allah Ubangiji mana muwafaka. Sai mu je na biyu. A ƙa'ida ta biyu, sunayen Allah a alamun wa ausafun. A alamun wa ausafun, wato a alamun ne idan ka ɗauke su ga zatin Allah, a ɓangaren zatin Allah subhanahu ta'ala duka sunayen shi ɗaya ne. Domin idan aka ce waye Allahu? Allah. Waye Arrahmanu? Allah. Waye Allah? Shine Arrahmanu. Waye Arrahimu? Shine Arrahmanu, shine kuma Allahu ɗin. As-sami'u, waye as-sami'u? Shine dai Allah. Waye al-basiru? Shine dai Allah. Waye al-maliku? Shine dai Allah. Waye al-muntaqimu? Ar-raqibu. Idan ka jero su a suna na zati, duka sunayen Allah ɗaya ne. Duk wanda ka kira, zatin Allah ka kira, amma cikin sunayen ismullahi azam shine Allahu. To idan ka zo ɓangaren sifofin Allah kuma, to za ka samu a ɓangaren sifofin Allah ɗin sunayen sun bambanta. Domin wajen Arrahmanu, rahama ba ita bace as-sam'u, rahama ba ita bace almulku. A wajen attributes ɗin sunayen Allah ɗin suna da yawa, amma a shi sunan inda yake pointing ga zatin Allah dukkan su ɗaya ne. Duk wanda ka kira cikin sunayen Allah 91 ɗin nan, Allah dai kake kira, abu ɗaya ne kake referring sunayen zuwa gare su. Amma idan ka zo wajen aikin su, sifofin da sunayen suke kunshe da su, sifofin attributes ɗin, to sun bambanta, sun bambanta. Yanzu misali, Allah Maɗaukaki sarki na ce inna batasha rabbika la shadid, inna batasha rabbika la shadid. Kaga rabbuka shine Allah ko? Innahu huwa yubdi'u wa yu'idu. Kaga yubdi'u daban, yu'idu daban. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru alwadud. Kaga al-ghafuru gafara daban ne, alwadudu ma'ananta daban ne, albad'u fara halitta daban ne, maido ta bayan an mutu daban ne, zul arshil majid, fa'alun lima yurid. Duk waɗannan daban-daban ne, amma duka ana referring ɗinsu ga rabbuka ɗin nan dai, duk shine mai waɗannan sifofin. Sabbi hisma rabbikal a'la, sabbi hisma rabbika, rabbika waye rabbuka? Allah. Sai ya ce rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Kaga khalaqa daban, sawwa daban. Alladhi khalaqa fasawwa, wallazi akhrajal mar'a, akhraja daban, faja'alahu gutha'an ahwa. Amma dukkan waye mai yin wannan aikin? Shine rabbika, wancan sabbi wanda aka ce ka tsarkake sunan shi. To wannan shine a ka'ida ta biyu, sunayen Allah gaba ɗayansu ga shi zatin Allah ɗaya ne, amma a wajen ayyukansa da sifofinsa sun bambanta da juna. Sai ƙa'ida ta uku. Ƙa'ida ta uku daga cikin ƙa'idojin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, alƙa'idatu thalitha, ƙa'ida ta uku tana cewa ƙa'ida ta biyu. Ƙa'ida ta uku tana cewa sunayen Allah gaba ɗaya ga zatinsa suna nuni ne da sifofin Allah bil mutabaka wa bi iltizam. Idan har ka yadda Allah Maɗaukakin sarki, ka yadda shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne, idan ka ce Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce alkhaliku, mahalicci, kaga suna ne, yana da sifan kuma halittan, domin duk wata halitta in ka ganta tashi ce. To mai irin wannan halittan ce shine Yana fa'alu lima yuridu ne, ala kulli shay'in qadirun ne, sannan kuma qawiyun ne, sannan azizun ne, basirun ne, sami'un ne. Domin duk wanda ya irin wannan ayyuka da Allah ya yi ɗin nan, ayyukan da shi Allah ya ɗin nan, idan ka kalle su ɗin nan, ya sanya ma kanshi alkhaliqu, shine mahalicci, ka yarda da sunan. Lalle kuma yana da halittan domin ya yi su, ga halittun muna gani. To wanda ya iri waɗannan halittun ya kamata a ce yana da ilimi, yana gani, domin duk wata halittan da ya kamata a ce yana ganinta, kuma yana jin koke-kokenta, yana jin damuwanta, kuma shi mai fawa ne a kanta, bata isa ta gagare shi ba. Ƙa'ida ta huɗu, sunayen Allah subhanahu ta'ala tauqifiyatun la majala lil aqli wala lil ra'ayi fiha. Sunayen Allah babu wani makhluki da ya isa yayi shishigi a ciki. Sunan Allah yanda ka same shi a Ƙur'ani kawai ka kira shi da shi, ko ka same shi a hadisi. Ɗan adam ƙwaƙwalwan shi ta yi kaɗan ta ce ta tuno wani suna bari ta raɗa wa Allah shi. Ɗan adam ba shi ba ne da haƙƙi na raɗa wa Allah suna. Allah ya ba mu sunayensa a Alƙur'ani ga sunan da yawa. To sunayen Allah suna tabbatuwa ne cikin Alƙur'ani da kuma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Mutum ba zai zauna haka yayi tunani, yayi tunani, ya rufe ido, ya rufe, ce kai, ga wani suna mai kyau wallahi, sunan ya burge ni wallahi, ba wanda ya dace da wannan sunan sai Allah, so na ba wa Allah sunan. Sai a zo a shigo da wannan sunan cikin sunayen Allah, a ce in za ka yi addu'a fa ka riƙa kiran wannan sunan. To ta nan ne Kiristoci suka ƙirƙiro wa Allah al'abu, uba, suke kira ubanmu, ubanmu wanda yake cikin sama. A cikin sunayen Allah idan ka duba 99 ɗin nan da sauran sunayen Allah ɗin nan gaba ɗaya bayi da al'abu, ba al'abu, ba inda Allah ya sanya wa kanshi al'abu, ni uba ne, babu. To kaga Kiristoci sun saman ma Allah suna, sun raɗa masa al'abu, uba, ubanmu wanda yake cikin sama, ubanmu, uba, Allah uba. Cikin sunayen Allah babu al'abu. Duk in ka kalli Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ake ce sunayen Allah ɗan adam ko wani makhaluki bai da right ya yi shishigi har ya ƙirƙiro suna ya ce ya manna wa Allah su. Wannan shine ilhadi ɗin da Allah yake cewa wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. A ƙa'ida ta gaba daga cikin sunayen Allah, ƙa'idojin sunayen Allah subhanahu ta'ala, sunayen Allah ba su taƙaita akan 99 ɗin nan ba, wanda muke karanta su: Allahu, Ar-Rahmanu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutak, wanda har ana haddace su 99. In ka haddace su a ce shikenan mutum ya haddace sunayen Allah. Allah bai yi restricting sunayensa, bai takaita su akan 99 ba. Akwai sunayen Allah da yawa da suka zo wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sun kai 18. Akwai Aljamilu, inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamala. Akwai At-Tayyib, suna ne na Allah, bai zo ciki waɗancan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi, inna Allah tabaraka ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ya ce suna Allah akwai tayyib. Kaga waɗannan sun tabbata daga hadisai ne. Sannan idan Allah, manzo Allah sallallahu ya ce Allah yana da sunaye 99, wanda ya kididdige su ya aiki da su zai shiga aljanna, bai nuna cewa sunayen shi ne gaba ɗaya ya ciro a 99 ɗin. Kamar yanzu kai kana zaune ne ka ce kai, ina da waɗansu 'yan miliyon 99, ina son in fito da su saboda a yi gasan haddace Alkur'ani. Sai ka ce to, honorable yana da miliyon 99, ya ciro su ga duk wanda ya haddace Alkur'ani, ga masu haddan Alkur'ani. Da aka ce wani yana da miliyon 99, kana nufin gaba ɗaya account ɗin shi ya kwashe? Na'am, gaba ɗaya account ɗin shi ya kwashe? A'a, ya ɗan fito da su ne domin ya ƙarfafa haddan Alkur'ani, a yi gasa, a yi menene don ƙur'ana. Bai nuna cewa su kaɗai ya cire. Dalilin da yake nuna cewa sunayen Allah ba su takaita a 99 ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Manzo Allah ya ce ya Allah, ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, da duk wani sunan da ka san naka ne, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a littafinka, Aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka sunayen. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, da sunayenka da kai ka bar su, ka bar wa kanka sanin su, duk ina roƙonka da su. Kaga a ce a cikin sunayen Allah ɗin akwai wanda ma ya bar wa kanshi ya ɓoye mana, akwai wanda waɗansu ya sanarwa. To kaga sunayen Allah ba a yi restricting ɗinsu akan 99 ɗin nan ba. Sannan kuma al-ilhadu na ƙarshe, ba a shishigi a yi ilhadi. Ilhadi a sunayen Allah shine ya kasu kashi uku. Na farko, ka kashe sifofin, kamar yadda al-mu'attila al-jahmiya suka yi. Su yadda Allah yana da sunaye, amma ba su yadda sunayen Allah suna ɗauke da menene attributes ɗin ba. Sun yadda za ka kira Allah alimun amma bila ilmin, basirun amma bila basarin, sami'un ne amma bila sam'in, mai ji ne amma banda jin, mai ilimi ne amma ba ilimin, banda ilimin, mai mulki ne amma banda ba mulkin. Su sun kashe dukkan sifofi. Wannan ilhadi ne. Sannan kuma ilhadi na biyu, ka kamanta sunayen Allah da na halittansa. Ka ce jin Allah irin jin mutum, irin yadda muke ji haka Allah yake ji. Ganin Allah irin ganinmu, a'a, shi ma ilhadi ne. Ka kamanta sunan Allah, sifa ta Allah da sunayenmu da sifofinmu, wannan bai dace ba. Ka yadda Allah mai ji ne, amma shi ya san yadda jin shi yake, jin shi ya bambanta da namu. Sai na ƙarshe, yana daga cikin ilhadi ka tsaga daga sunayen Allah ka fito da su sunayen gumaka. Sunayen gumaka shi ma ilhadi ne. Kamar Larabawan Makka, Ƙurayshawan Makka, da suka ji Annabi sallallahu yana kiran Allahn shi Allah, Allah, su mai suka sa wa nasu gunkin Allata. Da suka ji Annabi yana cewa nashi Allahu, su mai suka ce Allata. Da suka ji Annabi yana kiran Allah Al'azizu, suka sama nashi Al-Uzza. Da suka ji Annabi yana kiran nashi Almannan, sai suka sama nasu Manata. To haramun ne ka ciro daga sunayen Allah, ka ciro wani suna kai ka bawa naka ababen bautan. Wannan shine ilhadin da Allah ya ce a kiyaye. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wannan shine ka'idodin sunayen Allah subhanahu wata'ala, da fatan Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Walillahi al-asma'ul husna, lalle Allah yana da sunaye wato mafi kurewa a wajen kyau. Fad'uhu biha, ku riƙa roƙon shi da su idan kuna da buƙata. Wa dharul ladhina yulhiduna, ku bar waɗanda suke shishigi, suke kashe sifofin da suke sunayen Allah ke ɗauke da su, ko suke kamanta sunayen Allah da na ɗan adam, ko suke ciro sunayen gumakansu daga na Allah. Wannan shine ilhadi. Ku bar su kawai, in ji Allah, ku bar ni da su. Sayujzauna bima azaban shadidan bima kanu ya'malun. Allah zai sakanta musu da azaba mai tsananin gaske sakamakon wannan shishikin da suke yi. Allah ce wa mimman khalaqna, daga cikin mutanen da muka halitta akwai ummatun, akwai waɗansu al'umma, akwai waɗansu jama'a, kullun yahduna bil haqqi, suna shiryuwa da wannan gaskiyar na Alƙur'ani, suna shiryuwa da shi. Duk abin da za su yi, za su nemi shiryan Allah. In suka tashi yin abu, wane mai Allah ya ce? A duba mana Ƙur'ani, zan yi kaza, mai Allah ya ce akan kaza? Zan shayi kaza, mai Allah ya ce kaza? Zan yi kiwon kaza, mai Allah ya ce? Zan yi sana'a irin kaza, mai Allah ya ce game da wannan sana'an, ta halatta? Ga wata mu'amala da muke yi, shin ta halatta? To Allah ya ce a cikin mutane akwai waɗanda duk abin da za su yi, yahduna bil haqqi, suna neman shiriya, suna neman haske daga wannan Alƙur'ani mai fayyace gaskiya da muka saukar. Wa bihi ya'dilun, da shi ne kuma suke adalci. Idan wani abu ya same su na muhawara ko rigima ko faɗa ko husuma ko jidali ko rigima ya ɓarke tsakaninsu, za su je su ce mu je gun malami a mana bayani mai Allah ya ce, a mana abun yadda Allah aka makalla mun zo muna tambaya.
Ga abin da ya shiga tsakaninmu, don Allah a mana shari'a, mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Kullum abin da suke yi ba sa yin shi off head, sai sun nemi hasken Alkur'ani, shine alhaq. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi, sannan wa bihi ya'dilun. In suka yi tashi adalci, to Alkur'ani suke zuwa domin neman adalci. Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ce waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu kuma ba sa aiki da su, ba sa halatta abin da suke halattawa ko su haramta abin da ayoyin suka haramta musu. Allah ce sanastadrijuhum, za mu riƙa musu kamun talala, za mu riƙa ɗan jinkirta musu, muna ɗan bin su, muna ɗan bin su, muna sanya musu tarko, tarko na bin su, yana bin su, min haithu la ya'lamun, ta inda ba sa sani, ta inda ba sa sani za mu riƙa bibiyan su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ta inda menene ba sa sani kawai, sam mu bar su kawai sai sun kai matukan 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 inda za su kai din. Allah ce sai mu jawo su kawai, shikenan an gama da mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Za mu ƙara musu lafiya, mu ba su kuɗi, mu ba su abun duniya, duk da cewa kafiri ne, maƙiyin Allah, mai zagon ƙasa ga musulunci, mai cutar da musulmai, mai cutar da addinin Allah. Allah ce sanastadrijuhum, za mu riƙa bin su a hankali, muna ɗan ba su yadda kaza take. Daga can tana, kana ganin ta, kana ɗan zuba mata ƙwayan masara, kana zuba mata, kana zuba mata, kana zuba mata, kana zuba mata, har ka kawo ta cikin net. Tana ci, tana jin daɗi, tana ci, ai muka alhamdulillah, ƙarya ne ba a yunwa wallahi, ƙarya ne. Ta ci ta sha, ta ci ta sha, a biya musu buƙata, a ba su motoci, a ba su abin nan. Shi yasa za ka ga wani kafirin maƙiyin Allah ma malam, a yi ta alƙunuti a kan shi, a yi ta addu'a, ka gan shi garau garau. Ana jita-jita ya mutu, sai ya fito garau a jire da ya ce wa ina nan, ka ce la ilaha illallah Muhammad. To Allah ya ce to haka muke bin su ɗin, saboda tun da shi mugu ne, za mu bar shi ya yi ta loda, ya yi ta loda, ya yi ta loda, ya ɗebi jina ne na jama'a da yawa a wuyansa gobe kiyama, ya ɗebi jinin rayuka da yawa a wuyansa, ya halaka dukiyan al'umma da yawa a wuyansa, yanda idan aka je gobe kiyama duk zunuban waɗanda ya kashe sai a tattara a ɗora masa, a ce to je ka da su jahannama, ku kuma ku shiga aljanna. Shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za mu yi ta musu kamun talala ta yanda me, ta yanda ba sa sani. Wa umli lahum, Allah ce un jinkirta musu kuma, un jinkirta musu, kaga ya daɗe bai mutu ba. Da na kirki ya zo kaga ya rasu, da na kirki ya zo kaga ya mutu, da na alkhairi ya zo kaga ya mutu. Amma in mugu ya zo ka gan shi ya daɗe ma malam. To Allah ya ce zan jinkirta musu, inna kaidi matin. Allah ya ce kamuna yana da ƙarfi, mai da martanin kaidi ga mai kaidi, Allah ce na fi su, na fi su. In jinkirta masa sai ya zo cikin jin daɗi, haifif mutuwan kawai ta ɗauke shi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, su waɗannan da suka karyata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai Ƙuraishawa Daga zuwan manzo Allah suka ƙaryata shi. Daga zuwan shi da la ilaha illallah kai ya ce shi manzo ne, a take suka ƙaryata shi. Allah ya ce haba, awalam ya tafakkaru? Ai da ba daga zuwan shi kawai za su ƙaryata shi, da sai su zauna su yi tunani, su yi karatun tanatsu. Ba su yi tunani ba ne su kawo hankulansu kusa, su tuna, su yi amfani da ƙwaƙwalwa da hankalin da Allah ya ba su, su kalli Muhammadu ɗin nan. Ai sun san yadda yake ajiya kafin zuwan musulunci, sun san yadda yake. Shi amini ne, bai taɓa ƙarya ba, as-sadiqul masduq ne shi tun kafin zuwan musuluncin nan. Wajen shi suke kai ƙara, wajen shi suke kai amana, wajen shi suke kai ajiya su same ta tsab yadda take. Sannan in yayi magana baya musu ƙarya, haka take, ba su taɓa shaidan shi da ƙarya ba. Sannan kuma har ila yau idan yayi hukunci sun zartar da shi. To me yasa suka yi gaggawan ƙaryata shi da ya ce shi manzo ne na Allah? Ai da ya kamata su yi tunani, sun taɓa experiencing ƙarya daga manzon Allah? Awalam ya tafakkaru? Ai ma bi sahibihim min jinna. Kawai mutum da ya ce la ilaha illa ku ce wai ya haukace, wai mahaukaci ne? Su yi tunani mana, su kalli take-taken mahaukaci, su kalli Muhammadu yadda yake ba. Maza har sun ce masa mahaukaci, sun jefe shi da hauka. In huwa illa nadhirun mubin. Shi ba mahaukaci ba ne, face mutum ne mai gargaɗi, mai jan kunne, mai wa'azi, kuma wa'azin shi a bayyane yake, abin da yake faɗan a bayyane yake da hujjoji bayyanannu ga sunan. Ta ya za a yi mai faɗan irin waɗannan hujjojin ya ka evidences ga sunan ana gani, kuma a ce wai mahaukaci ne? Ta ya za a yi kuyi wa Muhammadu haka? Ina fata an gane. Kawai da ka zamo mai wa'azi, wa'azi sai ya mai da mutum mahaukaci? Da ka zamanto kai manzon Allah, zaɓaɓɓen Allah, kawai sai ya yi warantin ɗinka, kawai ka haukace, ka zamanto mahaukaci? Haka kawai ake haukan cikin sauƙi? Awalam yanzuru fi malakuti samawati, ba su yi tunani ba ne yadda Allah Maɗaukakin sarki halicci sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu? Wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da iri yadda Allah ya halicci abubuwa ga sunan abin da ido yake gani. Ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci duwatsu, ya halicci raƙuma. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, wa ila samai kaifa rufi'at, wa ila al-jibali kaifa nusibat, wa ila al-ardi kaifa sutihat, wa fi anfusikum afala tubsirun. Kuma karan kanku yanda na halicce ku, Allah ya ce ga hujjoji ga suna a cike da sammai da ƙasai. Amma suna ƙaryata Muhammadu ɗin nan, su ce wai ƙarya ne, babu wani Allah, babu kaza. Wa ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan? Ba sa ganin su ne? Haka kawai sammai ɗin suka tsaya, haka kawai ƙasai suka tsaya, haka kawai abin da ke tsakanin su ya samu ba tare da wanda ya samar da su ba? Ba sa tunani ne wa an asa an yakuna qad iktaraba ajaluhum? Ba sa tunani alkiyama ma da aka faɗa musu zai ma yana dab da su, ya kusa, su yi sauri su yi imani tun kafin alkiyaman ta zo, amma su tsaya suna musu. Manzo Allah an aiko shi da alkiyama suna rige-rige ne a waɗansu hadisai. Manzo Allah sassale ce an aiko ni ne ni da alkiyama muna rige-rige, muna tsere, sai na riga alkiyama isowa. Yanzu ko inda ake tseren gudu da Allah, tazaran number 1 da number 2 ya yake? Ɗan kaɗan ne fa, ɗan kaɗan. Manzo Allah ya ce haka na riga alkiyama isowa. A wani hadisi ya ce yanda rana take ja za ta faɗi nan, abin da ya rage wa duniyan ta ƙare kenan aka aiko ni. To kamar Allah yana ce musu tami ya ƙure muku, alkiyama tana approaching, tana dab da ku, ajalinku ya kusan tafiya, ku yi imani da sauri, ku cika da imani idan alkiyaman ta tsaya. Amma ku tsaya kuna jayayya da Muhammadu, kuna ce masa mahaukaci, kuna ce masa kaza, kuna ce ƙarya ne ba Allah. Sammai da ƙasai da malakutu samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay'in, da duk abin da Allah ya halitta din wannan duk ƙarya ne, ba wanda ya halicce su. Wa an asa an yakuna qad iktaraba ajalun, ga ajalunku ya kusa, mutuwa ta kusa, alkiyama ta kusa ta far muku. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Bayan gaskiya gaya mun da me za su yi imani? Bayan gaskiya menene? Da me za ku yi imani bayan gaskiya?
Bayan maganan manzon Allah Muhammadu dai, gaya mun bayan ita wace magana ce za ku yadda da ita, ku yi imani da ita? Ai in gaskiya ya zo shi kenan. Duk wani abin da ba bayan gaskiya kuma me? Bata ne. Abin da ke koma bayan gaskiya ai bata ne. Allah ce ko da yake man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi bai nufe shi da shiriya ba, to fala hadiya lahu, ba ka taɓa samun masa mai shiryar da shi. Ka kwana jan aya, ka kwana fassara ta, ka kwana jan hadisan manzan Allah, ka fassara su, ka kira mutum, ka zaunar da shi, duk in Allah bai nufe shi da shirya ba, wallahi duk yanda ka ja masa ayoyi ka fassara masa, ka ja masa hadisai ka fassara masa, duk sonka a gare shi da iya magananka da dabarun wa'azinka da uslubi na kiran mutane, ba zai taɓa shiryuwa ba. Fala hadiya lahu wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce haka nike barin su cikin bata, suna cikin lalube kawai, cikin bata. Yanda kaga wanda yake cikin duhu yake lalube, Allah ce haka nike barin kafurai a cikin batan su kawai. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya samu dace. Wannan abin da ya samu a yau kenan, da izinin Allah za mu amsa tambayoyi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan ce, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An ce mace mai shayarwa ko mai ciki idan ba za su iya azumi ba za su ciyar. To yaya ciyarwa take?
To wannan mun saba ba da fatawa a kai. A gaskiya hukuncin mace mai ciki gwargwado, duk da waɗansu suka ce ciyarwa za su yi. Idan malamai suka samu saɓani a magana, gaskiya dole a maganganun nan akwai wanda tafi rinjaye, akwai maganan da take rinjayen wata da dalilai da hujjoji. Mace mai ciki ko mai shayarwa a watan azumi ba za ta yanke wa kanta hukunci kawai ta ce ni bana ba zan yi azumi ba. Wata za ka ji suna hira in suna zaune tun kafin azumin ya zo da wata ɗaya. Haka da tana, a ni ai bana cikin masu azumi bana. Yaya ai alhamdulillah ina da juna biyu. Wata kuma ta ce ai ina shayarwa, ai mace mai shayarwa gashi gashi. A'a, mace mai shayarwa yawanci ko ta cutu ko ɗanta ya cutu, haka nan ma mai ciki ko ta cutu in ta ɗau azumi ko kuma ɗan da yake ciki ya cutu. Ƙa'idan azumi shine, law ɗin azumi shine, duk wata lalura wanda take gushewa, laluran da take gushewa tana da iyaka mai kawuwa ce, to idan aka ajiye azumi don ita ramawa ake. Lalura kuma wanda take mai ci gaba ne, ba ranan da laluran za ta kawu, to idan mutum ya bar azumi don wannan ciyarwa ne. Mace za a ɗauki azumi da ita sawa'un tana shayarwa ko tana ciyarwa. A ɗauka da ita yau, a ɗauka da ita gobe, jibi, gata, citta. In aka zo washe gari ta ji ta ɗauka, ta kasa, ta kasa, ta kai da ƙyar ran na shida, ko cikinta mai cikinta yana ƙugi ko jariri yana motsi, sai a ce to wance a ci abinci na kwana 3. Ita ma mai shayarwan wataƙila saboda tsotson da yaro yake har ya shanye babu komai saboda ba abinci, sai a ce ta ci abinci na kwana 3, ta yi guzuri, ruwan nonon ya samu, energy ɗinta ya dawo, cin abincinta ya dawo, sai a ce to yanzu ki ɗora, bayan kwana 3 a ɗora kuma. Sai inda aka gaza, inda aka gazan kuma sai a yi suspend azumin kwana 2, 3, 4, sai kuma ta ɗora bayan sallah, sai ta ƙirga wanda ta ajiye, ta ajiye, ta ajiye ɗin, ta tara su, sai ta rama su. Tunda shi ramuko ba dole ba ne sai a jere, za ka iya zaɓen Litinin, Alhamis a matsayin azuminka na ramuko ne. Ina fata an gane ko? Yanzu ko mutum yake jin yunwa, akwai inda yunwan aka halatta maka ka ci mushe, mun san mushe haram ne.
Mushe haram ne, kamar yadda cin abinci a yinin Ramadana haram ne, haka ma cin mushe haram ne. To amma mushen kawai mutum da ya ɗan jin yunwa kawai, da ya ɗan jin yunwa brrr sama sama kai ya ce ɗauko mana mushe. Ai an halatta ma wanda ya ji mushe, menene, ya ji yunwa cin mushe. A'a, mushen ai aka ce sai ka kusan kai mai gargara, sai ka kusan kai gargara aka halatta maka ka ci mushen. To shi ma azumin kawai tun baka gwada ba, baka yi komai baka ce a ɗauko abinci kawai, ba a haka, ba a haka. Za ta yi ne sai inda ta ji ta ɗan ƙure haka ba za ta iya ba, sai ta yi suspending. Wannan shine fatawa ta gaskiya kenan. Domin ba zan ɓoye muku, mata suna da ƙiuyan azumi, suna da ƙiuyan azumi, Allah Allah suke. Idan Ramadana ya rage wata a sati ɗaya, wanda suka fi tambaya za ka ji mata ne. Halan salamu alaikum, wallahi ana bina azumi kwana 10 saboda haihuwa, saboda shayarwa, kaza kaza, wallahi kuma gashi har wannan azumi ya zo kuma ban raman ba, kaza kaza, domin a wancan juna biyun, bayan a juna biyun da na ajiye sai na zo na haihu, kuma shi ma kafin a kai yayan kuma azumin wannan azumi ya da sai an rage sati ɗaya yanda babu gap ko kwana 5 Ramadana ya tsaya, kuma 10 ake binta. Kaga ai 5, 10 ba za su ramu a 5 ba. Allah Allah take ka ci, a ba laifi a ciyar, a ci kawai, a ciyar kawai, ya ci alhamdulillah. Na amma tana da chance in ramawa. A'a, insha Allah zan rama a wata mai zuwa bayan aikin haji in muka dawo. A insha Allah Binta ma za a mata aure bayan bikin Binta, in Allah yadda zan yi aure. Can kuma wance ta haihu, insha Allah za mu je, zan zauna da ita ta haihu, bayan an yi suna da kwata yi 40 zan da sai in fara azumi na, kafin ta dawo an sa wata kuma a lalle, za mu je kamu. Irin haka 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 ɗin nan ya sa mata har su yi sakaci su bar azumi. To wannan shine gaskiya tsakani da Allah. Duk laluran da take bata da ƙarshe ba mai ƙarewa ba, irin kansa ko paralysis ko chronic ulcer ko tsufa. Kun san tsufa kullum in a waye gari ƙaruwa yake. To su ne continuous laluran da bata ƙarewa, kullum ci gaba take yi, to ciyarwa ne. Amma wanda za ta zo ta ɗauke, yanzu mutum wanda yake sana'an tuka mota ko jiragen sama, continuously zai ajiye azumin shi, ci zai riƙa yi saboda a halin tafiya yake. Amma wanda tafiyan ta bijiro masa fa, kaga shi zai abu wancan in ya ci sai ya rama bayan sallah. Amma kai da ta taso maka, tafiyan da ta taso maka, kai ma za ka ajiye karama bayan sallah. Kai hukuncinka ba kamar wanda sana'an shi tuƙi ba ne da'ima. To wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am, wannan shine abin da ya sauƙaƙa tambayoyin. Allahumma izzal islam al muslimin wa adhill shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تكون للمسلمين عونا في هذه الدولة. اللهم كن للمسلمين ولا تكن عليهم. اللهم كن لإخواننا في زنفرة وسقطو، وكن لإخواننا في كاتسينا، وكن لإخواننا في برنين غواري، وكن لإخواننا في ميدوغري وبورنو ويوبي وفي نيجيريا وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم، أعزنا وأعزهم بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم كن لولي أمرنا ولا تكن عليه. اللهم انصره نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم ارزقه بطانة صالحة التي تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.